Na'am. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa.
Malam, mutum ne mai mulki.
Na'am.
Yana mulkan musulmai da kafirai.
Na'am.
To dole ne in ya ba wa Muslim Association mota sai ya ba wa CAN, sai ya ba wa CAN saboda adalci?
Eh, dole ne. Ai ka ce yana mulkar musulmi da wanda ba musulmi ba. To don me zai yi wa musulmi? Ma'ana dukiyar ƙasa haƙƙi ce ta musulmi da wanda ba musulmi ba. Haka ne? So in ya ma musulmi, dole ya sai ya yi wa wanda ba musulmi. In ya ba ƙungiya ta musulunci, misali kamar Jama'atul Nasrul Islam, ya ba su mota, sai ya ba CAN mota.
Na'am.
Eh, ƙwarai da gaske. Duk abin da ya wannan, ya yi wannan.
Na'am.
Kuma kar ya sa son kai kuma ya ba ɗaya gefen ya hana ɗaya gefen. Saboda ƙila wataƙila shi ba musulmi ba ne, ko kuma bai damu da musulunci ba.
Na'am.
Sai ya yi wa wanda ba musulmi ba, ya ƙi yi wa musulmi.
Na'am.
Shi ma in yi haka ya zalunci musulmi.
Ƙwarai.
Yana.
Assalamu alaikum. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Malam, mutum ne yana azumi sai ga majina za ta zubo daga hancinsa. Da ya ja numfashi sai ta koma maƙoshi kuma ya haɗe. Yaya azuminsa?
Azuminsa yana nan. Bai komai ba. Ai ta zazzalo ne ba ta fito ba. Sai ya sharɓe. Sai dai kawai ba a haka. Shafewa ake domin akwai nau'i na ƙazanta. Sai kuma akwai tsoron ƙwayoyin cuta. Eh, ba a haka domin musulmi mutum ne mai tsafta, mai kaza. Bai kamata ya sha majina ba. Yara aka sani da yake su kuma akwai rashin sani. Akwai yaranta da shan majina. Kuma mutumin da ya san abin da yake yi a ce ya sha majina? Ba daidai ba ne.
Assalamu alaikum. Allah ya ƙara malam lafiya.
Alaikum salam wa rahmatullahi. Amin.
Menene hukuncin wanda ya zagi bishiya? To, bishiya.
To, ya zagi bishiya. Bai kyauta ba.
Na'am.
Bai kyauta ba. Kuma wannan tambayar ba ta da
Yawa. Ba na karanta ba da ba karanta ba.
Ya zagi bishiya. To me yasa ya zagi bishiya? Me ta yi masa? Kaga zagin bishiya abin da yake nunawa rashin kyawun ɗabi'u. Ya nuna ɗabi'unsa ba kyawawa ba ne. Har yana iya zagin bishiya. Eh, saboda rashin sanin abin nan, rashin kyawun ɗabi'u. Ya yi ƙoƙari ya gyara ɗabi'unsa, ba su da kyau. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, Allah ya ƙara basira da nisan kwana.
Amin, amin.
Malam, tambaya na ita ce idan ina da gida biyu gari daban-daban amma matar ɗaya ce.
To.
Idan na je garin da bana da mata zan yi ƙasaru ko kuma ba zan yi ba?
A to, a inda iyalinka suke nan ne gida. Ka batta nan Abuja misali, sai ka je gidanka na Kaduna. To gidanka ai Kaduna ba kowa, ba iyali. So za ka ci gaba da ƙasaru har ka dawo nan. Sai dai in kun je tare, to ka je da gidanka, tafi da gidanka kamar yadda Hausa suke cewa. Sai in kun je can sai ku yi ta ƙasarunku. Yawwa, in kun je za ku dawo ne. Yawwa, domin yanzu kai da ita duk matafa ne, duk hukuncin ku ɗaya. Ba wasu iyali kuka tarar ba wanda za ku ce a'a mun zo gida ga iyayenmu ga kaza bari mu aje ƙasaru. A'a, sai ku yi ta ƙasarunku. Ai da kai da ita yanzu duk matafa ne. Sai ku yi ta ƙasarunku har sai lokacin da kuka dawo. Sai dai in kun yi niyyar zama can na lokacin da ba ku san iyakarsa ba, to wannan kuna iya ajewa dai kana zaman da iyalinka. Ƙila an gane bambanci tsakanin cewa mutum yana zaune da iyalinsa amma ya je inda ba iyalinsa, da kuma ya tafi tare da iyalinsa. Ai tafiya ya yi tare da iyalinsa, ba zuwa ya yi tare da iyalinsa ba, balle a ce ya je wajen iyalinsa yanzu bari ya aje ƙasar. A'a, yanzu da hukuncinsa da hukuncinta duk hukunci ɗaya ne. Duk ƙasar za su yi ta yi. Ana fahimta ko? Har sai lokacin da suka dawo. Yau ko kuma su yi ta mazhabin Malikiya. Suna iyawa. Sallah 20. In za su yi sallah 20 a inda suke, kuma sun san za su yi sallah 20, kuma ba wata buƙata da ta tsare su wadda suke jira su samu ko su karɓa ko su yi. Ta wannan in suka yi sallah 20, wato kwana 4 kenan, suna iya aje ƙasaru su ci gaba da cika sallah har lokacin da suka baro. Wato idan suka fara tafiya ta dawowa, to sai su fara ƙasar har su dawo nan, misali inda suke zaune. Kila an fahimta ku, wallahu a'lam.
Assalamu alaikum.
Na'am. Akwai iyaye da can kuma ya je da matarsa. Ya je da matarsa. To wannan ya je gidan iyaye, ya je gidan iyali da komai kaza, sai ya aji ƙasar. Eh, ƙwarai da gaske. Amma yanzu tafiya ce ta kama shi da matarsa, ba wai iyali ne ya tarar ba, a'a. Ba shakka yana da gida Kaduna, amma tafiya ce ta kama su, lalurar tafiya ta kama su. To yana zaɓi biyu, ko da ya bi masaban Malik ta aka saba a nan, ko kuma ya ta ƙasarunsa, ko su yi ta ƙasarunsa har sai lokacin da suka baro. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum malam, jazakallahu khairan.
Barakallahu fi.
Azumin kafara, Ramadan ya riski mai azumin kafara, ya zai yi?
Sai ya dakatar da azumin kafara, sai ya yi Ramadan ya ƙare, sai ya ɗora nan take. Ana fahimta? Hukuncinsa hukuncin mace mai haila. Tana azumin kafara sai jinin al'ada ya zo mata. Shikenan za ta ci abinci. Za ta ci abinci iya kwanukan al'adarta. Idan kwanukan al'adarta ya ƙare, to kar ta yadda ko da wasa ta yi ganganci. Misali, ta san al'adarta ta ɗauke can da dare. Shikenan sai ta tashi da azumi wannan rana. Ce a ai ba komai, bari sai gobe. Shikenan in ta yi haka, duk azumin da ta yi baya ya roshe, sai dai ta fara sabo yanzu. Magana ta ɗora ba shi. Ana fahimta ai ko? Yawwa, amma da ta san jininta ya ɗauke, shi kenan sai ta ɗora ta ci gaba. To na bayan ko nawa ne, to ɗorawa ne. Za ta ɗora lissafi har ta ƙare. Wallahu a'lam. Rufe mana da addu'a.
Akwai ta ƙarshe.
A tambayan ko?
Na'am.
To, bismillah.
Ya ce, salamu alaikum, Allah ya saka wa malam da aljanna.
Amin, da shi mai tambaya.
Na'am. A karatun da ya gabata malam ya ce,
To, har da mu baki ɗaya.
A karatun da ya gabata malam ya ce ya fi kyau mutum ya yi addu'a da kansa. A matsayin addu'ar iyaye na farko kenan. Na biyu, ya ake yin tawassuli a cikin addu'a? Allah ya saka da alkhairi, amin.
Ai ba ma iyaye ba, ba an ce wani ba zai yi ma addu'a ba. Ba a ce wani ba zai yi ma addu'a ba. Amma cewa aka yi kai ka yi da kanka ya fi. To sannan kai ka yi da kanka, ai addu'a iyaye ba ta shigo nan ba. Domin iyaye ba roƙonsu kake su yi ma addu'a ba. Amma mu muna nufin a nan maganar da aka yi jiya, ana nufin kai ka bar kanka ka roƙi wani ya yi ma addu'a. Amma iyayen mutum ai addu'o'i suke masa uncountable, saboda suna son sa da albarka, suna son sa da kaza, ba haka ba? To wannan daban ne da roƙo. Tare da haka yana iya roƙon a dai matsa da yi mana addu'a, akwai kaza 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 kaza, akwai buƙata kaza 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 kaza. Wannan ba laifi ba ne ba, amma daban ne da wannan. Daban ne da mutum ya ƙi wa kansa addu'a sai dai ya ce malam wane ya masa ko wane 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 ya masa. Daban ne da wannan. To muka ce addu'ar da za ka yi wa kanka to ta fi wani malam wane ko kaza kaza wane ya maka. Ƙwarai da gaske, saboda taka ta fi tasiri. Wanda ya ce zai yi ma addu'a kamar yana so ya raba ka da Ubangijinka ne, ko kuma ya nisantar da kai da Ubangijinka ne. Shi kuma Ubangiji so yake ka kusanta zuwa gare shi, ka matsa. Yadda kake kallon kanka kamar Allah baya son ka ko kuma kamar ka kasa, baka kasa ba. Ka yadda da wannan a zuciyarka, tsakaninka da Ubangijinka kai ba ƙasashe ba ne ba. Sannan kuma kasancewa kullum nu Adam khata'un. In kana kallon kanka kai mai laifi ne, mai zunubi ne, mai kaza ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane ɗan adam mai laifi ne, mai zunubi ne. Amma wanda ya fi shine wanda yake tuba. Ka fahimci kai mai zunubi ne, to ka tuba zuwa ga Allah, ka kusanci Ubangijinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to kana matsayin wanda ya fi. To kuma abin da ya kamata mutum ya kenan. Yawwa. Ba ina cewa wani ba zai yi wani addu'a ba. Ba ina cewa ba za a roƙi addu'a ba. Ba ina cewa iyaye ba za su yi 'ya'yansu addu'a ba.
Ba ina cewa malamai ba za su yi almajiransu addu'a ba, amma ina cewa maimakon ka ce wani ya yi maka addu'a, to a innin wannan matsayin addu'a ka tafi tashi. An fahimce ni? In dai ba iyaye ba ne. In ba iyaye, su kuma iyaye ba roƙon su kake. Wallahu a'lam.
Tawassuli.
Yau tawassuli, tawassuli, tawassuli. Shi kuma tawassuli ana yin sa ne da ayyuka kyawawa wanda mutum yake yi. Allah na yi kaza, Allah na yi tawassuli da misali azumi na taɗawu'i, kana yin azumi ta taɗawu'i ka yi tawassuli. Kana iya tashi kai nafila raka'a biyu ko yanzu ka ce ya Allah ina tawassuli da wannan raka'a biyu da na yi, ka biya min buƙata iri kaza. Kana iya cire wani abu daga aljihunka ka bayar fi sabilillah. Ya Allah ina tawassuli da wannan sadakar da na yi, ya Allah ka biya min buƙata ta iri kaza. To haka ake tawassuli da kyawawan ayyuka na mutum da ya yi. Yawa, amma ba tawassuli da wani abu can daban wanda musulunci bai yarda ba.
Irin wancan magana da kai alaga ta malam, kenan kar mutum da ya je wajen bokaye.
Kar mutum ya je wajen bokaye. Eh, shine babban magana. Wannan babban magana ce. Kar mutum ya je wajen bokaye. Kar ya nemi kowace irin buƙata daga boka. Yawwa, neman addu'a daban da zuwa wajen boka. Neman addu'a wajen malam wannan neman tabarruki ne. Neman addu'a zuwa wani wanda ake tsammani mai albarka ne neman tabarruki ne. Amma neman albarka ko kuma neman gudunmawar boka wannan kafirci ne. Mutum ya fita musulunci. Allah ya tsare mu. Da ya muna da addu'a. Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى آل إبراهيم إنك
Amin. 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 Amin.
السلام. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم.
Alhamdulillah. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب.